رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب القراءة في الفجر. وقالت أم سلمة: قرأ النبي صلى الله عليه وسلم بالطور.
Wannan babi kenan da yake bayanin yadda ake karatun Fatiha da sura a sallar asubahi. Nana Ummu Salama, Allah ya da gare ta, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wa dur wa kitabin masdur a sallar asubahi.
حدثنا
Wannan ya nuna bayyanawa da kuma irin wace waɗanne irin surori ake ja a cikin sallar asbahi ɗin.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سيار بن سلامة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي فسألناه عن وقت الصلوات.
Mun shiga ni da mahaifina wajen Abi Barzatul Aslami, sai muka tambaye shi lokutan sallah, yaya menene bayanin lokutan sallah, kowace sallah a wanne yanayi ake yin ta ko a wanne lokaci ake yin su.
نعم. فقال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر حين تزول الشمس.
Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah a zuhur lokacin da rana ta karkata gabarin tsakiyar sama.
نعم. والعصر.
Kuma yana sallar la'asar.
نعم. ويرجع الرجل إلى أقصى المدينة.
Kuma lokacin tunda babu agogo, mutum zai dawo gida cikin Madina a lokacin da ya fita daga zuwa mafi nisan Madina.
نعم. والشمس حية.
Amma rana tana nan a raye da haskenta bata faɗi ba.
ونسيت ما قال في المغرب.
Kuma na mance abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a lokacin sallar magariba.
نعم. ولا
Saboda ita, saboda ƙarancin lokacinta, ana ɗauka daga lokacin da rana ta faɗi aka daina ganinta, to magariba ta yi. To kuma haka hakan har zuwa kuma lokacin wato zai zama ta shiga laruri, ko da ke da larurinta da mutarin sallar isha duk tare suke tafiya, shi yasa bai ayyana lokacin nata ba.
ولا يبالي بتأخير العشاء إلى ثلث الليل.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya damuwa da jinkirta sallar isha har zuwa kaso 1/3 na dare. Kamar ƙarfe nawa kenan yanzu? Idan an ɗauka rana tana faɗuwa 6:30 misali, to daga 6:30 kuma sallar asbahi ana as-salatu khairun minan nawm, ana yi 5:30, 5:30, to awa nawa kenan? Awa 11. To sai ka raba uku, nawa kenan za a samu? A'a, awa 3 da minti 40 ya zama 10 shawara mintuna kenan. To shine zuwa nan shine farkon wato mutarinta, shine ƙarshen mutarinta. Idan ta wuce wannan lokacin ta kuma ta shiga laruri. Lokacinta ne amma ya shiga laruri ita isha.
نعم. ولا يحب النوم قبلها ولا الحديث بعدها.
Annabi sallallahu alaihi wasallama baya so a yi bacci ba a sallar isha ba, kuma baya so a yi hira ba an yi sallar isha. Ana yin sallar isha sai dai mutum ya shagala da zikirin lahi ko neman ilimi ko kuma nutsuwa da iyali. Ka fita tun sassafe baka dawo ba sai dare, to watakila ka ba waɗansu abubuwa da ya kamata ka saurare su, Su baka wato bayani mai gida yake ciki, akwai wannan buƙatar. To kuma in ba haka ba, to sai ka kwanta saboda ka samu tashi a ƙarshen dare ka yi ibada, kuma ka sami yin sallah asubahi a kan lokaci. Amma ɓata lokaci ne mutum ya yi sallar isha kuma ya fito yana ta hira a waje. Sai dai neman ilimi ko zikirin lahi kuma wani ko sada zumunci ko wani abu makamanci haka, ko ka yi baƙo lokacin da za ka saurare shi.
ويصلي الصبح فينصرف الرجل فيعرف جليسه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana idar da sallah asbahi a lokacin da mutum yake gane abokin zamansa idan ya idar da sallah asbahi.
وكان يقرأ في الركعتين أو إحداهما ما بين 60 إلى 100.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta aya 100 ko 60 zuwa 100 a cikin raka'o'in guda biyu, ko ya karanta aya 100 a raka'a farko, raka'a ta biyu ya karanta aya 60.
حدثنا مسدد.
Ko kuma ya raba biyu, ya raba biyu, amma yawanci sallar ta sa asbahi to raka'ar farko ta fi tsawo.
حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول.
Na ji Aba Huraira, Allah ya da gare shi, yana cewa
في كل صلاة يقرأ.
A cikin kowace sallah yana karanta, yana yin karatu. Kowace sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin karatu a cikinta.
فما أسمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسمعناكم.
Abin da muka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji yadda mu na karatun sallah, to shine mu ma kuke ganin muna ji yadda ku kuna sauraron mu muna karatun a cikin sallah.
وما أخفى عنا أخفينا عنكم.
Abin da kuma ya ɓoye mana na karatu a cikin sallah, to shine mu ma kuka ga muna ɓoye muku, ba ma bayyana muku.
وإن لم تزد على أم القرآن أجزأت.
Ko baka ƙara komai akan Fatihatul Kitabi ba, Fatiha raka'ar farko, Fatiha raka'a ta biyu, Fatiha raka'a ta uku, Fatiha raka'a ta huɗu, in baka ƙara da karatun sura a raka'a farko da ta biyu ma ta ishe ka. Ita Fatiha ita ce wajibi, sallah ba za ta yi ba sai da ita. Karatun sura ko karatun wata aya bayan Fatiha, wannan sunna ne, ba wajibi ba ne.
وإن زدت فهو خير.
Amma fa idan ka ƙara a raka'o'i ta raka'a ta ɗaya da raka'a ta biyu, ka ƙara bayan ka karanta Fatiha ka ƙara da sura, to shi ya fi alheri, haka ake so.
باب الجهر بقراءة صلاة الفجر.
Wannan babi kenan da yake bayanin bayyana da karatun sallar asbahi.
وقالت أم سلمة: طفت وراء الناس والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي ويقرأ بالطور.
Na Ummu Salama, Allah ya dagare ta, ta ce na yi ɗawafi da ɗakin Ka'aba a bayan mutane da asuba a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karanta wa tur wa kitabin masdur a cikin sallar asbahi.
حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر هو جعفر بن أبي وحشية عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: انطلق النبي صلى الله عليه وسلم في طائفة من أصحابه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi a cikin wasu adadi na sahabansa ya zuwa ina?
عامدين إلى سوق عكاظ.
Suna nufin za su je kasuwa Ukazo. Ita kasuwa Ukazo tsohuwar kasuwa ce, A zamanin jahiliya ta Larabawa. To tana ci ne shekara-shekara, kuma ana abubuwa na bukukuwa lokacin cin nata, saboda haka ya zama ta yi shuhura. Mawaƙa a nan suke zuwa suke baje kolinsu na hikima da basira da hazaƙa da Allah ya ba su. Haka da duk wani mutum wanda ya san ina da wata baiwa ta musamman, to ranar da aka ce ranar da kasuwa Ukwazu za ta ci, to can zai je ya baje kolinsa. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu adadi daga cikin sahabbansa ya zama suka tafi zuwa wannan kasuwar.
وقد حيل بين الشياطين وبين خبر السماء.
A lokacin da an kare tsakanin shaidanu da samun labarin sama kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su shaidanu sukan hau-hau wani kan wani, wani kan wani, a je a sato labari menene abin da zai faru. To idan suka je sai su zo sai su sako, kuma sai su sami bokaye nasu mabiyansu sai su gaggaya musu. To wannan sai ya zama shaidanu sun kewaya sun kewaya nemo labari, kuma gashi babu labarin.
وأرسلت عليهم الشهب.
Sun je neman labarin sai aka harbo su da taurari wanda za su ƙone su.
فرجعت الشياطين إلى قومهم.
Sai waɗannan shaidanu suka komo zuwa mutanensu.
فقالوا ما لكم؟
Sai suka ce da su, me kuka zo da shi na labari?
فقالوا حيل بيننا وبين خبر السماء.
Sai suka ce ba mu samu labarin komai ba, an kare tsakaninmu da samun labarin sama.
وأرسلت علينا الشهب.
Kuma suka ce an harbo su da taurari waɗanda za su ƙone su.
قالوا ما
Kaga daga nan aka samu sirrin missiles ne, irin makamai masu linzami. Da muka sai tushen komai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tushensa, shine asalinsa. Daga nan suka samo wannan sirrin na makami mai linzami.
قالوا ما حال بينكم وبين خبر السماء إلا شيء حدث.
Sai suka ce da su, to abin da ya hana ba ku samo labari ba, to lallai akwai wani lamari muhimmi wanda ya faru.
فاضربوا مشارق الأرض ومغاربها.
Saboda haka ku tafi mahudar rana da mafaɗanta, ku je ku nemo, ku binciko, ku gani menene ya kare tsakaninku da ku samu wannan labari.
نعم، فانظروا، نعم، فانظروا هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء.
Ku je ku duba ku gano menene ya kare tsakaninku da samun labarin sama.
نعم. فانصرف أولئك الذين توجهوا نحو تهامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai waɗanda suka yi nahiyar Makka, shine Tahama, kwarin Makka, sai suka fuskanta zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina wato
نعم، بنهلة.
wuri da ake cewa masa Nahalatu.
عائدين إلى سوق عكاظ.
Lokacin da suka yi suna kan hanyar su ta zuwa wannan kasuwa ta Ukazu.
وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر.
Sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa sahabansa limancin sallah asbahi.
فلما سمعوا القرآن استمعوا له.
Yayin da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu a sallarsa ta asbahi, to sai waɗannan aljanu suka tsaya suka saurara.
وقالوا هذا والله الذي حال بينكم وبين خبر السماء.
Sai suka ce da junansu, to wannan wallahi shine abin da ya kare tsakaninku da tsakaninku samu labarin sama. Wannan sabon abin da Allah ya saukar muka ji shi, abin da bamu taɓa jin wani abu kamar sa ba, mai zaƙi da basira da fasaha da zalaƙa da azanci.
Wanda daga ji ka san ba maganan mutum ce ɗan adam ba, to wannan shine abin da ya kare tsakaninku da samun labarin sama.
فهنالك حين رجعوا إلى قومهم يا قومنا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Yayin da suka koma zuwa mutanensu, su shugaban nan nasu waɗanda suka ce da su su je su duba su gani menene ya kare tsakaninsu da tsakanin samun labarin sama, sai suka ce, ya ku jama'anmu, hakika mu mun ji Alkur'ani mai ban mamaki a cikin fasaharsa da ba da labari da gaibu da kuma abubuwa masu mamaki. Saboda haka muka tabbatar da cewa yana shiryarwa ne zuwa shiriya, don haka muka yi imani da shi. Kuma mu dai tun da muka ji wannan ba za mu shirkanta wani abin tarayya da Ubangijinmu ba.
وأنزل الله على نبيه صلى الله عليه وسلم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن.
Sai saboda haka Allah shi kuma sai yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayin wannan magana da su waɗannan aljanu suka je, ya gaya masa cewa to ga waɗansu baƙi daga cikin jama'ar aljanu sun zo sun saurare ka, sun saurari karatun da kake a cikin sallah asubahi, kuma sun koma wajen mutanensu, kuma sun yi imani da abin da suka ji a gurinka, kuma sun ce ba za su shirkanta wani abin tarayya da Allah ba. Shine Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce ya gaya musu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika an yi wahayi zuwa gare ni cewa waɗansu jama'a daga cikin aljanu sun saurari wannan Alƙur'ani mai tsarki wanda ike mai ban mamaki.
وإنما أوحي إليه قول الجن.
Hakika Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wahayin magana waɗannan aljanu. Su kuma su ne musulman farko, sahabban farko a cikin aljanu waɗanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma zuriyarsu tun daga kansu da kuma zuriyarsu shine ake samun wato waɗanda ake cewa rauhanai. Rauhanai su ne tushen rauhanai, waɗanda tun daga kansu har zuwa kuma waɗanda suka hayyafa. Waɗannan Allah ya musu wannan baiwa, kafin su babu rauhanai. Daga kansu ne ake samun rauhani. Saboda haka za ka ga cewa idan ka ji wani mai ta'amuli da aljanu ina cewa yana ma'amala da rauhanai, ba gaskiya ba ne. Ba rauhanai ake ma'amala da su ba, aljanu ne. Su kuma aljanun nan akwai musulmi, akwai muminai, akwai masu saɓan Allah, kuma akwai ba irin nau'in waɗanda ike wato na saɓan Allah da babu a cikinsu, kamar mutane suke. Akwai ɓarayi a cikinsu, su ne sariƙul jinni. Idan ka ji mutum ya ce ai ina ta'amuli da aljanu da rauhanai suna kawo masa kuɗi, to ba rauhani ba ne, saboda kuɗin nan na wani ne ya je ya kwaso, to wannan sunansa sariƙul jinni. Waɗannan kuwa su ba sa irin waɗannan. Idan ka samu ma wani sirri nasin, idan ka kirawo su, to za su yi maka gargaɗi cewa ka daina kiransu. Idan ka ji ka daina shi kenan. Idan kuma ka ƙi, wato baka daina ba, to in mutum bai sa'a ba, to sai an ɓatar da hankalinsa, saboda su ba a ɗora su akan saɓan Allah. Su ba a ɗora su akan saɓan Allah, kuma ba sa saɓan Allah. Yadda sabon shugaba sallallahu alaihi wasallama suke tsarkakakku, haka su ma suke tsarkakakku. Saboda haka Fararen aljanu daban, su ne musulmi. Akwai baƙaƙen aljanu, su kuma su ne kafirai. To su baƙaƙen aljanun nan, to su ne har shirka ma sai sun sa mutum ya yi. Baƙaƙen aljanu sai su sa mutum ya yi shirka, ya yi kisan kai, ya saɓa wa Allah. To waɗannan baƙaƙen aljanu kenan. Fararen aljanu kuma su ne musulman aljanu. Su kuma waɗannan rauhanai, to su ne waɗannan waɗanda suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da su da 'ya'yansu da zuriyarsu. Wato kamar dai a ce misali, idan a mutane ne a ce sharifai. Idan aka ce sharifai, an san duk waɗanda suka fito daga tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne sharifai. To su kuma waɗannan waɗanda suka fito daga cikin tsatsansu su ne rauhanai.
Kaman Allah ya shirya mutum ibada sukan abota da su rauhanai.
Idan mutum tsarkakakke ne kuma ma'abocin ibada ne, to za su iya yin abota da shi, amma fa ba lalle ya san masu ɗin ba ne, don ba wata sifa za su zo masa da ita ba saɓanin wato yadda ya sani. Idan tsarkinsa ya kai tsarki, to za su yi ma'amala da shi ta suhuba. Zai zo masa a matsayin misali almajiri. Idan ya zo masa a matsayin almajiri, shi ma mai tafiya ya zuwa Allah, haka za su yi abota. Watakila su ƙara ma abotar tasu, ba zai san ma rauhanin ba ne, ba ma zai san rauhanin ba ne, saboda watakila ya zo su dinga ibada tare, ya kawo masa waɗansu laƙunƙuna na tafiya ya zuwa Allah. Shi ma kamar da shi ma a matsayinsa na malami zai ba shi waɗansu abubuwa da zai ƙaru da shi zuwa tafiyarsa zuwa Allah. Za su yi ta irin wannan, amma fa watakila manyan da na faɗa, har ya gama ba lallai ya san ma rauhanin ba ne. Daga cikinsu wato akwai, ina tan ko biyar ne, waɗanda suke su ne jagororin. Malamai sun yi saɓani, waɗansu su biyar ne, waɗansu kuma sun ce su bakwai ne, waɗansu sun ce 11 ne, to waɗansu ma sun tafi da adadin ma da ya fi haka. Amma an ce waɗanda suke jagororin nasu biyar ne, kuma akwai sunayensu kamar haka: akwai Shasaru, akwai Masaru, akwai Ahaƙabu, akwai Minshi da kuma Nashi. Waɗannan su ne jagororin nasu. Allah ya ba mu albarkacinsu.
حدثنا مسدد قال حدثنا
Kuma har yanzu suna nan, har yanzu akwai su irin waɗannan ɗin. An ce suna nan a cikin, wato a haramin Madina, suna nan a haramin Madina, suna daga cikin su ne shugabannin waɗanda suke gadi, suke ba da tsaro a shabbakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda na faɗa, sai ka yi mu'amala da su, ba lallai ka sani ba. Yanzu kamar ɗawafi, Allah kaɗai ya san da suwa kake yin ɗawafi. To haka shi ma ziyarar shugaba, Allah kaɗai ya san da suwa kake yi, da mala'iku da aljanu da waye da waye. Duk inda ka je neman albarka, su ma sun je neman albarka. Inda mutane suke ba da tsaro a gurin, to haka su ma akwai mala'iku da suke ba da tsaro a gurin, akwai kuma aljanu da suke ba da tsaro a gurin. To aljanu ɗin su ne rauhanai ɗin.
حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس قال: قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فيما أمر.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta Fatiha da sura a gurin da aka umarce shi da ya karanta.
وسكت فيما أمر.
Kuma ya yi shiru bai bayyana ba. A nan sakata ɗin ba ana nufin ya yi gwam bai yi karatun ba, a'a, ya ɓoye a wurin da Allah ya umarce shi da cewa ya ɓoye karatun, kada ya bayyana.
وما كان ربك نسيا.
Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba, duka umarni ne na Allah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Wallahi hakika koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wajibi ne a kanmu mu aikata mu. Ma atakum rasulu fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da ya umarce mu mu yi, abin da ya ce kada mu yi, mu nisance shi.
باب الجمع بين السورتين في الركعة والقراءة بالخواتم وبسورة قبل سورة وبأول سورة.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin ka haɗa tsakanin sura biyu a raka'a ɗaya. Misali, a ce ka karanta Falaki da Nasi, ko Alam Tara Kaifa da Li'ilafi, ko kuma ma ba su ɗin ba, ba a jeran ba, ka karanta wannan sura kuma ka karanta wannan sura a cikin raka'a ɗaya, ya halatta. Wal qira'atu bil khawatimi, da kuma ka karanta ƙarshen sura ɗin shi ma ya halatta. Kamar misali Amanar Rasulu, ƙarshen Suratul Baqara, ko haka ne? To shi ma ya halatta. Ko ma ba ita ɗin ba, a ce wata sura ce ka kamo ƙarshen surar ya zama ka karanta a cikin sallah, shi ma ya halatta. Wa bi suratin qabla suratin, ko kuma ka karanta wata surar kafin wata surar. Ba lallai ne sai kamar misali yadda malaman fiqh suke cewa idan ka karanta sura to so ake yi a ta biyu ka karanta wacce take gabanta. To ba lallai sai ka yi hakan ba, ka iya karanta ta gaban kuma ka dawo ka karanta ta baya. Duk wannan ya halatta ka yi a cikin sallah. Wa bi awwal suratin, kuma ya halatta ga mai sallah ya karanta farkon sura kawai, ya samu waɗansu ayoyi na farkon sura ya karanta, shi kenan ya wadatar masa.
ويذكر عن عبد الله بن السائب قرأ النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنون في الصبح.
An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta Suratul Mu'minin a sallar asbahi.
حتى جاء ذكر موسى وهارون أو ذكر عيسى أخذته سعلة.
Har yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin karatu, yana karatu, har ya zo wajen ambatan Annabi Musa da Annabi Haruna ko kuma ambatan Annabi Isa, sai wani ɗan tari ya kama shi. Da ya kama shi sai ya ruku'u.
وقرأ عمر في الركعة الأولى ب120 آية من البقرة.
Sayyidina Umar, Allah ya dagare shi, ya karanta aya 120 daga farkon Suratul Baqara a cikin sallar asbahi a raka'ar farko.
وفي الثانية بسورة من المثاني.
A raka'a ta biyu kuma ya karanta daga cikin surori waɗanda suke gajejjeru, kuma ana ƙiyasta surori gajejjeru ne wato daga sura wacce take ƙasa da aya 100, wacce ba ta kai aya 100 ba, surar da ba ta kai ayoyi 100 a cikinta ba, to abin da ya yi ƙasa har zuwa minan jinnati wan nasi, to waɗannan su ne ake cewa da su mufassalu.
وقرأ الأحنف بالكهف.
Ahnaf ya karanta Suratul Kahfi a raka'ar farko.
وفي الثانية بيوسف أو يونس.
A raka'a ta biyu kuma ya karanta Suratu Yusufa ko kuma Suratu Yunusa.
وذكر أنه صلى مع عمر رضي الله عنه الصبح بهما.
Ya bayyana cewa ya yi sallah tare da Sayyidina Umar sallah asbahi, ya karanta waɗannan surori guda biyu, saboda haka shi ma ya koyi da shi.
وقرأ ابن مسعود ب40 آية من الأنفال.
Abdullahi bin Mas'udin ya karanta ayoyi 40 daga Suratul Anfali.
نعم. وفي الثانية بسورة من المفصل.
Raka'a ta biyu kuma Ya karanta daga gajerun surori.
وقال قتادة في من يقرأ سورة واحدة في ركعتين.
Katadatu ya faɗa a cikin halaccin wanda ya karanta sura ɗaya a raka'a biyu. Wato ya sura ɗaya ce sai ya karanta wani abu daga ciki, bai ƙarasa hatamata ba, to sai ya ƙarasa hatamata a raka'a ta biyu, ya raba, ma'ana ya raba ta biyu ita sura ɗaya ɗin, ya yi ta a raka'a farko kuma ya cika ta a raka'a ta biyu.
أو يردد سورة واحدة في ركعتين.
Ko kuma ya maimaita karatun sura ɗaya a cikin raka'a biyun. Surar da ya karanta a raka'a farko ita ya sake maimaitawa a raka'a ta biyu, to wannan shi ma ya halatta.
كل كتاب الله.
Duk wannan littafin Allah ne, littafin Allah ne. Ba wani cewa ko bai ba kun kuma mutum ya bai yi daidai ba.
وقال عبيد الله عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه كان رجل من الأنصار يؤم في مسجد قباء.
Wani mutum daga cikin sahabbai asalin Madina ya kasance yana musulmanci a masallacin Quba.
وكان كلما افتتح سورة يقرأ بها لهم في الصلاة ما يقرأ به.
Ya shi wannan limamin nasu sai ya kasance duk sallar da zai musu sai ya fara buɗe musu kunne da wannan sura, sannan kuma ya shiga wata sura ya karanta ta.
افتتح بقل هو الله أحد.
Yana fara karanta qul huwallahu ahad bayan karanta Fatiha, to mabuɗin kunne da zai na karatun sura sai ya fara karanta qul huwallahu, sannan ya samu wata sura kuma ya karanta.
حتى يفرغ منها.
Har ya gama karanta ta.
ثم يقرأ سورة أخرى معها، وكان يصنع ذلك في كل ركعة.
Sai ya kasance yana aikata ka dukkanin raka'o'in sallar tasa.
فكلمه أصحابه.
Sai masu binsa sallah mutanensa suka yi masa magana.
نعم، فقالوا إنك تفتح بهذه السورة.
Suka ce hakika kai kana buɗe sallarka da wannan sura, suratul Ikhlasi.
نعم، ثم لا ترى أنها تجزئك حتى تقرأ بأخرى.
Sannan kai ba ka ganin cewa suratul Ikhlasin qul huwallahu ta isa maka, kuma sai ka sake kamo wata sura ka karanta tare da ita.
فإما أن تقرأ بها وإما أن تدعها.
Ko dai ka karanta ta ita kaɗai, ko kuma ka batta ka karanta wata surar. Amma su suna cin gyaransa, ba zai karanta ƙulhuwallahu bayan ya gama kuma ya kamo wata sura ya karanta ba, sai dai ya zaɓi ɗaya, ko ƙulhuwallahu ko wata surar. Sha'anin mutane.
فقال ما أنا بتاركها.
Sai ce ba zan karanta ta ba.
نعم، إن أحببتم أن أؤمكم بذلك فعلت.
Idan kuna so na yi muku limanci, to ni abin da zan yi kenan.
نعم، وإن كرهتم تركتكم.
Idan kuma ba kwa so, sai in ƙyale ku. Ni ba wani girma nake nema na limanci lalle sai ne muku limanci sallah ba. Ko dai ku ƙyale ni in dinga haɗawa irin da na niyya, ko kuma ba kwa so na daina muku limancin, ku samu wani.
وكانوا يرون أنه من أفضلهم وكرهوا أن يؤمهم غيره.
Su kuma suna ganin babu wanda ya fi shi daraja a cikinsu, suna ganin ba su daidai ba idan suka tuɓe shi daga limancin, kuma saboda me? Saboda ya fi su ilimi, don haka suke ganin shi ne ya kamata yi musu jagorancin sallah.
فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه الخبر.
Ana nan ana nan, wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai musu ziyara. Da ya kai musu ziyara, sai suka ba shi labarin wannan ƙadiyya tasu, suka kawo ƙarar limamin gurinsa sallallahu alaihi wasallama.
فقال يا فلان
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kaiwa ne, me ya hana ka ka aikata abin da su mutanen naka suka nemi ka aikata?
وما يحملك على لزوم هذه السورة في كل ركعة؟
Tambaya ta biyu kuma, kai kuma mai isa lallai sai ka haɗa da karatun nata ita ƙulhuwallahu?
نعم. فقال إني أحبها.
Sai ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ba wani dalili, ni kawai ji ne ba a cikin Alkur'ani ba ta sura da nake so kamar suratul Ihlasi, kul huwallahu.
فقال حبك إياها أدخلك الجنة.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, sanda kake wa suratul Ihlasi, kul huwallahu, to ya shigar da kai aljanna. Kaga shi ma wannan ina daga cikin albashiruna bil janna. Tun ina taka sawayensa Allah ya yi masa albishir cewa shi ɗan aljanna ne, ya shiga ma aljanna. Gashi ina tafiya a filin duniya ana mu'amala da shi, amma a dalilin suratul Ikhlasi har ma ya shiga aljanna ɗin, sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت أبا وائل قال جاء رجل إلى ابن مسعود.
Wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Mas'udin, sai ya ce da shi:
قرأت المفصل الليلة في ركعة.
Na karanta gajerun surori a cikin raka'ar farko a daren jiya.
نعم. فقال هل ذاك هل الشعر؟
Sai idan ga irin raurawar da muryar nan ina maƙe ta, ina maƙale ta. To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce da shi, wannan me isa kake maƙe murya kana rarrawa da ita kamar mawaƙi?
نعم. لقد عرفت النظائر التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن.
Wallahi na san sa'o'in suraye wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ina karanta su.
فذكر 20 سورة من المفصل.
Sai ya ambata masa surori 20 daga waɗannan gajerun surori da muka faɗa cewa wacce bata kai aya 100 ba, har abin da iyo ƙasa, da wance da wance da wance da sura wance da sura wance, duk ya gaya masa, sai da ya gaya masa guda 20 wanda duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta su ko a sallar asuba ko a sallar isha.
سورتين من آل حاميم في كل ركعة.
Sura guda biyu a cikin kowace raka'a.
باب يقرأ في الأخرين بفاتحة الكتاب.
Wannan babi kenan da yake bayanin mai sallah a raka'o'in biyun ƙarshe Fatihatul Kitaba kawai zai karanta, Fatiha zai karanta banda sura.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يقرأ في الظهر في الأولين بأم الكتاب وسورتين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karatu a sallar azur rakawoyin farko guda biyu ina karanta Fatihatul Kitabi da kuma surori guda biyu.
وفي الركعتين الأخرين بأم الكتاب.
Kuma rakawoyin biyun ƙarshe Fatihatul Kitabi kawai yake karantawa.
ويسمعنا الآية.
Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan jiyar da mu karatu ko da aya ɗaya ne a cikin surar da yake karantawa.
ويطول في الركعة الأولى.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ina tsawaitawa a raka'a farko.
ولا يطول في الركعة الثانية.
Ba kamar yadda yake tsawaitawa a raka'a ta biyu ba, ta farko ta fi tsawo, sannan ta biyu ta biyo ta.
نعم. وهكذا في العصر.
Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a sallar la'asar.
وهكذا في الصبح.
Haka ma sallallahu alaihi wasallama yake karantawa a sallar asbahi.
نعم. باب ما خافت القراءة في الظهر والعصر.
Babin bayanin sunnar wanda ya ɓoye karatunsa a sallar azhar da sallar la'asar.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قلت لخباب.
Na ce da Habbabu.
أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الظهر والعصر؟
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta wani abu a cikin Alƙur'ani a sallar azuhur da sallar la'asar?
قال نعم.
Sai ya ce "I, yana karantawa."
قلنا من أين علمت؟
Sai muka ce da shi, ta ƙaƙa ka sani, tunda ba bayyanawa yi ba?
قال باضطراب لحيته.
Sai ya ce muna ganewa ne da motsin gemunsa.
باب إذا سمع الإمام الآية.
Wannan babi kenan da ike bayanin halaccin idan liman ya jiyar da aya ɗaya daga cikin karatun da yake a sallar azur ko a sallar la'asar, ya ɗan bayyana mamu su ji. Wannan babu laifi, sunna ne.
حدثنا موسى بن يوسف حدثنا الأوزاعي حدثنا ابن أبي كثير حدثني عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يقرأ بأم الكتاب وسورة معها في الركعتين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta Fatiha da kuma sura tare da ita a rakawo'in farko daga sallah az-zuhur da kuma sallar la'asar.
من صلاة الظهر وصلاة العصر ويسمعنا الآية أحيانا.
Wani lokaci yakan jiyar da mu aya ɗaya.
وكان يطيل في الركعة الأولى.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsawaitawa a raka'a farko.
باب يطول في الركعة الأولى.
Wannan babi kenan da yake bayanin sunnar limami ko mai sallah ya ja ta a raka'a farko ya tsawaita ta.
حدثنا أبو نعيم حدثنا هشام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama
كان يطول في الركعة الأولى من صلاة الظهر.
Ya kasance ina tsawaita a raka farko ta sallah az-zuhur.
ويقصر في الثانية.
Kuma yana takaita ya gajarta a raka'a ta biyu.
ويفعل ذلك في صلاة الصبح.
Kuma ya kasance yana aikata wancanan ka sallah asbahi.
باب جهر الإمام بالتأمين.
Wannan babi kenan da yake bayanin sunnar bayyanawar liman da amin idan ya karanta Fatiha ya zo ghairil maghdubi alaihim ya ce wala dallin, ya bayyana da shi.
وقال عطاء.
Mallan Ada'u ya ce,
آمين دعاء.
Amin addu'a ce, ba a cikin karatun Fatiha ɗin take ba.
أمن ابن الزبير.
Abdullahi bin Zubair ya ce amin.
ومن وراءه حتى إن للمسجد لجة.
Ya ce amin da ci da waɗanda suke bin sallah a bayansa har sai da masallacin ya amsa kowa.
وكان أبو هريرة ينادي الإمام.
Abu Huraira ya kasance ina kiran limami idan yana sallah.
نعم، لا تفتني بآمين.
Ka ja Fatiha, kada ka gaggauta da ita, gani nan na taho ina so in riski amin, kada ka tsere min da faɗa amin. Wannan ya nuna cewa kenan idan limami ya ji motsin waɗansu suna tahowa suna so su riski sallah, to ya ɗan tsawaita don kada ya musu asarar wannan raka'ar. Ko ya tafi ruku'u sai ya hasashen waɗansu suna tahowa suna so su zo su riske shi, to ya ɗan dakata kaɗan ya ja tasbihin da yake a ruku'u ɗin har ya zama waɗanda suka zo ɗin sun samu sun riski wannan Raka'a ɗin babu laifi. Tun da gashi sannan Aba Huraira kira ma yake, "Liman, liman, liman, kada ka tsere min da amin, gani nan na taho, kada ka tsere min da faɗa amin." To shi kuma sai ya ja ya doganta ta.
وقال نافع نعم كان ابن عمر لا يدعه.
Abdullahi bin Umar ya kasance baya barin faɗa amin.
نعم ويحضرهم.
Kuma ina kwaɗaitar da su.
نعم وسمعت منه في ذلك خيرا.
Na ji alheri mai yawa a cikin wancananka. Kuma zai faɗi alherin da yake wajen faɗa amin ɗin.
نعم حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن أنهما أخبراه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا أمن الإمام فآمنوا.
Idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin tare da shi.
فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة.
Hakikanin lamarin da sha'anin, duk wanda amin ɗinsa ta ce ta dace da faɗar amin ɗin mala'iku,
غفر له ما تقدم من ذنبه.
An gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubansa. Shine falalar alherin. Idan liman ya zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to gaba ɗaya a ce amin, saboda ya dace da faɗan mala'iku gabaki ɗaya. To Allah ya gafarta ma abin da muka gabatar na daga zunubai.
وقال ابن هشام وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول آمين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa amin.
باب فضل التأمين.
Wannan babi kenan da yake bayanin falala faɗa amin.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا قال أحدكم آمين.
Idan ɗayanku ya ce amin,
وقالت الملائكة في السماء آمين.
Mala'iku ma a sama suka ce amin.
ووافقت إحداهما الأخرى.
Ɗaya ta dace da faɗar ɗayar, wato faɗanmu mu da muke nan a ƙasa ta dace da amin ɗin mala'iku da suke sama.
غفر له ما تقدم من ذنبه.
An gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubansa.
باب جهر المأموم بالتأمين.
Babin bayanin sunnar bayyanawar masu bin liman sallah su ce amin.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin,
فقولوا آمين.
To ko kuma masu bin sa sallah ku ce amin. Wannan ita ce mazhaba mu ta Malikiya da ita muke aiki. Liman baya bayyana da faɗa amin. Ya ce idan ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to ku ce amin. Bayan mun karanta waccan ɗin, to mu kuma ga tamu Malikawa, mu kuma ma mu sai mu ce amin. To ko da liman ɗin zai ce amin ɗin, sai dai ya faɗa a zuci. Kowa daidai yake yi. Mu Malika da muke haka daidai muke. Idan kuma ka je wata ƙasa kamar Saudiya, ka ji suna sallah suka ce shi liman ya ce amin, shi ya yi daidai. Kai ma da kake sallah ka nan baka ce amin ɗin baka yi daidai, ka ɓoye. Irin waɗannan abubuwa a ce ta saɓani, babu magana saɓani a ciki. Kowa kowanne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wa kullum min rasulillahi multan gafar min albahri Aw rashafan min ad-diyami, duk daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mabubbuga, daga gare shi komai yake.
وقولوا آمين، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه.
Duk wanda faɗa aminsa ta dace da faɗa amin ɗin mala'iku, an gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubansa.
تابعه محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ونعيم بن المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه. باب إذا ركع دون الصف.
Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin idan mai bin liman ya taho zai bi shi sallah, sai ya samu liman ya tafi ruku'u, kai kuma da ka taho ka makara sai kai ruku'un kafin ka shiga cikin sahu, menene hukunci?
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام نعم عن العالم وهو زياد عن الحسن عن أبي بكرة أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع.
Hakika Abi Bakrata ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bi shi sallah, sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallaci an yi ruku'u.
فركع قبل أن يصل إلى الصف.
Sai ya yi ruku'u tun gabanin ya shiga cikin sahu. Ina ganin idan ya ce sai ya shiga san watakila shugaba sallallahu alaihi wasallama za a ɗago, to saboda haka sai ya ruku'un kafin ya shiga cikin sahun.
فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ambata wancanan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال: زادك الله حرصا ولا تعد.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, Allah ya ƙara maka kwaɗayi a cikin neman alheri, amma kada ka sake yin haka. Idan za ka taho sallah, ka taho a cikin nutsuwa, a cikin ganin girma da girmamawa. Abin da ka samu sai ka sallata, abin da kuma ya tsere maka sai ka rama.
باب إتمام التكبير في الركوع.
Wannan babi kenan da yake faɗa wajibcin cika ruku'u, a yi shi daidai kyam irin yadda ake so, ba ya doro ba kuma ba ya sunkuya ƙasa ba. Kada kanka ya ɗaga kuma kada ya sunkuya ya ƙasa.
قال ابن عباس.
To me yake cewa? Babu menene?
باب إتمام التكبير في الركوع.
To ba abin da na faɗa ba, wato cika kabbara a cikin ruku'u, a cika kabbara a ruku'u. Idan mutum liman zai tafi ruku'u, ko kuma kai da kake sallah idan za ka fi ruku'u, to so ake yi akbar ɗin ya zama ta shiga a cikin ruku'u. Kana tsaye sai ka ce Allahu akbar, ya zama ka haɗe akbar ɗin da ruku'un. Shine ka cika kabbara a ruku'u. An fahimta? Liman yana tsaye ko mai sallah yana tsaye zai tafi ruku'u, to sai ce Allahu akbar, ya kawo ruku'un a haka, kuma ya kyan bai haka ba, ya sunku haka, kuma kada ya haka, ya zama ya daidaita a ruku'un. Amma babu abin da yake nufi ya zama akbar ɗin ta haɗe da ruku'unsa, Allahu akbar.
قاله ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Abdullahi bin Abbas ne ya faɗa haka, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفيه مالك بن الحويرث.
A cikin wannan isnadi akwai Malik bin Huwairisi.
نعم، حدثنا إسحاق بن الواسطي قال حدثنا خالد عن الجريري عن أبي العلاء عن مطرف عن عمران بن حسين قال: صلى مع علي رضي الله عنه بالبصرة.
Imran bin Husaini ya bi Sayyidina Ali limancin sallah a Basra.
فقال: ذكرنا هذا الرجل صلاة كنا نصليها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai Imran bin Husaini ya ce da Sayyidina Ali, Wallahi wannan ya tuna mana sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka kasance muna yin sallah tare da shi. Sayyidina Ali ya yi sallah kwabo da kwabo, daidai da daidai, irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah.
فذكر أنه كان يكبر كلما رفع.
Ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin kabara duk lokacin da wato ya sunkuya ko kuma ya ɗago.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة أنه كان يصلي بهم فيكبر.
Hakika ya kasance Aba Huraira yana yi masa limancin sallah.
فيكبر.
Yana yin Allahu akbar, Allahu akbar.
كلما خفض ورفع.
Duk lokacin da ya sunkuya zai yi ruku'u ko zai ɗago daga ruku'u, amma zai ɗago da ruku'un tahmidi ake yi, zai faɗa nan gaba. Amma dan ya zama ya dace da kabarbarin ne, shi yasa aka ce yana cewa Allahu akbar. Haka ma idan zai tafi sajada, ma'anarsa zai fasara, dan hadisi ina fassara hadisi. Idan zai ɗago ba Allahu akbar yake cewa ba, sami Allahu liman hamida. Shi kuma mamu ce rabbana wa lakal hamdu, ko kuma Allahumma rabbana wa lakal hamdu, zai faɗa nan gaba.
فلما انصرف قال إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayin da Aba Huraira ya idar da sallah tasa, sai ya ce wallahi na fi ku kamanni da sallah Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
باب إتمام التكبير في السجود.
Wannan babi kenan da yake bayanin cika Allahu akbar a cikin sujada. Shi ma kamar na ruku'un ne, shi ma idan liman zai tafi sujada, to abin da ake so idan yana tsaye ya ɗago daga ruku'un zai tafi sujada, sai ce Allahu akbar, ina ɗora goshinsa tare da hatamar akbar ɗin. Komai sai an koya mana, haka addini ike. Wannan addinin namu bai bar mu a cikin duhu ba.
حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد عن غيلان بن جرير عن مطرف بن عبد الله قال صليت خلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Na yi sallah a bayan Sayyidina Ali bin Abi Ɗalibin, Allah ya da gare shi.
أنا وعمران بن حصين.
Ni da Imran bin Husainin.
فكان إذا سجد كبر.
Ya kasance idan zai yi sujada sai ya ce Allahu akbar.
نعم. وإذا رفع رأسه كبر.
Idan ya ɗago kansa daga sujada sai ya ce Allahu akbar.
وإذا نهض من الركعتين كبر.
Idan zai yunƙura ya miƙe daga tahiyar da iyi ta zama na biyu, shi ma sai ya ce Allahu akbar.
فلما قضى الصلاة أخذ بيدي عمران بن حصين.
Yayin da Sayyidina Ali ya idar da sallah tasa, sai Imran Husainin ya kama hannuna.
فقال قد ذكرني هذا صلاة محمد.
Sai ya ce hakika wannan ya tuna man sallah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
أو قال لقد صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم.
Shakka ce ta mai ruwaya, ko kuma ya ce ya tuna min sallah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
نعم. حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا هشيم عن أبي بشر عن عكرمة قال رأيت رجلا عند المقام يكبر في كل خفض ورفع.
Na ga wani mutum yana yin sallah a maƙamin Ibrahima, duk lokacin da zai ɗaga ko wani zai motsi a cikin sallah sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
وإذا قام وإذا وضع.
Haka na idan zai miƙe, haka nan idan zai sunkuya zai ruku, ko kuma idan zai yi sujada.
فأخبرت ابن عباس رضي الله عنه.
Sai na ba Abdullahi bin Abbasin labarin wannan sallah wannan dattijo.
نعم.
قال: أوليس تلك صلاة النبي صلى الله عليه وسلم؟
Sai ya ce da shi, shin wannan ba ita ce sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba? Ai haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah.
نعم، لا أم لك.
Ba ka da gata. Shine ma'anar la umma laka. Akwai wanda ba shi da uwa? Shi wanda ya rasa uwa shine ya rasa gata, ko shine ba shi da makwaɓi. Amma da cewa aka yi mutum ba shi da uba ya zama zagi. Amma idan aka ce mutum ba shi da uwa, ai ba wanda ba shi da uwa. Sai Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Ba ka da gata, ba ka da makwaɓi, ko kuma baka taso da tarbiyya ba.
باب التكبير إذا قام من السجود.
Babun bayanin kabbara Allahu akbar idan mutum ya ɗago mai yin sallah daga sujada.
نعم. حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا همام عن قتادة عن عكرمة قال: صليت خلف شيخ
Na yi sallah a bayan wani dattijo a Makka.
بمكة فكبر 22 تكبيرة.
Ya yi kabarbari 22 a cikin sallah tasa.
نعم. فقلت لابن عباس:
Sai na ba Abdullahi bin Abbasin wannan labari.
إنه أحمق.
Sai ya ce wannan wawa ne.
نعم. فقال: ثكلتك أمك.
Sai ya ce uwa mahaifiyarka ta yi wabinka.
سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم.
A wannan ita ce sallah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقال موسى: حدثنا أبان حدثنا قتادة حدثنا عكرمة حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال: أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث أنه سمع أبا هريرة يقول:
Hakika shi ya ji Aba Huraira yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قام إلى الصلاة يكبر.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya tsaya zai yi sallah yana kabbarar harama.
حين يقوم.
Lokacin da ya tsaya.
ثم يكبر حين يركع.
Sannan yana yin kabbara lokacin da zai yi ruku'u.
ثم يقول: سمع الله لمن حمده.
Sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu.
حين يرفع صلبه من الركعة.
Lokacin da ya ɗago ƙiririn bayansa daga ruku'u.
نعم. ثم يقول وهو قائم: ربنا لك الحمد.
Sannan yana tsaye sai ya ce rabbana walakal hamdu.
نعم. قال عبد الله.
Gashi nan ya kawo. Can ya ce duk motsin da ya Allahu akbar, Allahu akbar, lokacin da ya Allahu akbar sai aka ce ma'anarsa ina cewa yana yin godiya Allah. Gashi ya kawo shi a nan.
نعم. قال عبد الله بن صالح عن الليث: ولك الحمد.
Allahumma rabbana wa lakal hamdu.
ثم يكبر حين يهوي.
Sannan kuma ya yi kabbara lokacin da ya sirmanya zai yi sujada.
نعم. ثم يكبر حين يرفع رأسه.
Sannan ya yi kabbara lokacin da ya ɗago kansa.
ثم يكبر حين يسجد.
Sannan kuma ya yi kabbara lokacin da yake sujada.
ثم يكبر حين يرفع رأسه.
Sannan ya yi kabbara lokacin da ya ɗago kansa.
يفعل ذلك في الصلاة كلها.
Sannan yana aikata haka a sallarsa gaba ɗayanta.
حتى يقضيها.
Har ya gama idar da sallah tasa.
ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس.
Sannan yana faɗa haka da ya miƙe daga raka'a biyu lokacin da zai zauna.
نعم. باب وضع الأكف على الركب في الركوع.
Alhamdulillah.